Rabi'u Mannar.
Malam Rabi'u Manir, daga wani gari kake?
Daga Batsari nike.
Garin Batsari.
Eh.
Tsawon wannan lokaci ne da sace ku?
Tsawon yanzu wata 5 kenan.
Da aka sace ku, in ka iya tuna abin da ya faru da aka sace ku?
To, abin da dai zan san ya faru, sun zo suna ta halbe-halbe ko ina muna jan halbi, in ka hito kana iya ganin cewa za ka iya mutuwa. To sai suka shigo gidajenmu, don ni gidana suka shigo da matata, Allah ya hidda ta da ita da ɗiyana guda biyu. To ni kuma ko da suka shigo sai suka yi attack na, wasu na cewa a kashe ni, wasu na cewa a ƙyale ni. To waɗanda suka ce a ƙyale ni sun fi yawa, sai suka kama mu, suka yi gona da mu haka. Daga nan suka yi dawa da mu, an yi nisa, suka kawo mu daji inda mashinan suke tare su da yawa, wasu da kayan sojoji, wasu da kayan 'yan sanda, wasu kuma da kayan Fulani 'yan uwansu. Daga nan sai suka ɗora mu mashin, misalin ƙarfe 10 suka shigo Batsari, suka ɗora mu mashin, ba mu isa dajin inda za su ajiye mu ba sai da safe ƙarfe 6 haka da rabi zuwa ƙarfe 7 muka isa.
Mu yadda yanayin dajin yake lokacin.
To gaskiya dajin na yanda yake, tunda muka shiga gezoji ne da manyan itace da duwatsu, ba dai abin da babu cikin dajin nan gaskiya. Ba mu dai ga gidaje ba da sauransu, amma dai irin dai haka Fulani 'yan uwansu muna ganin su guda guda.
Wace irin rayuwa kuka yi a daidai wannan lokacin da kuka kwashe kusan watanni 5?
Gaskiya mun yi rayuwa mara daɗi wannan wuri, domin Allah da farko dai suna ɗan bamu ɗan abinci haka muna ci. Daga baya kuma suka ji sun gaji, sai su yi kwana uku huɗu ba mu ci komi ba. Suka ga cewa wasu daga cikinmu suna ɗan jigata, wasu suka ba da shawara a dai riƙa haƙuri ana ba mu abinci. Bayan nan to suna kawo mu dawa haka tiya 10, in muka yi da daddare tuwo ɗaya, sai da safe sai mu yi, sai kuma muka daina yi, sai da daddare kawai muke yin tuwo. In an yi tuwon, tuwon kuma ba surfe haka dai yake da disashi da komi muke cin shi. In muka gama shi kenan, sai kuma wani daren.
Ka yi magana cewa kun kwashe watanni 5 wancan lokacin, kuma yanzu na ganka ga aski ga kaya jikinka, me ya faru?
Eh, wannan aski da ya faru a wurina, mun taho muna wannan wuri sai gashi Allah ya kawo mu jirgi, shi kuma wanda ke tsaron mu ya je wani gari ya samo abinci. Sai Allah ya kawo mu jirgi, jirgin nan sai ya riƙa wannan halbe-halbe da yake, sai muka yanke shawara kawai muka ce kowa ya gudu. To muna cikin guduwa Allah ya taimake ni, ya taimake mu gabaki ɗaya. Gari uku muka faɗa, ni garin da na faɗa ni kaɗai na faɗa wannan gari. Ina zuwa garin suka sallabe ni, don lokacin suturar da ma ke jikina ana ganin tsiraici na da sauransu, don ban ma taɓa yin wanka ba ni tun da nake garin, tun da muke a wajen su can mutanen wajen wata 5. Sai dai wannan mutanen gari suka taimaka mu da sutura, ga ta nan cikin buhunna. Wannan matan duka da ka gani, duka kayan da ke jikinsu nan sadaka ce aka bamu. Sai suka kira wanzami ya man aski, sannan aka ban ruwa da soso da sabuli, aka ce in je in yi wanka, da wannan takalmin da ke ga ƙafata aka bani. Amma ni dama zanne nake, ɗaure nake, bani wanka bani wanki.
Dama in ce lokacin da kuke can tsare ɗaɗɗaure kuke ko kuwa?
To ni kaɗai ne gaskiya namiji ɗaure da sarƙa. Allah ya taimake ni na buge kwaɗo guda, kwaɗo guda ya ƙi buguwa, na samu na gudu, amma su matan babu wacce aka ɗaure.
Rabi.
Gashi yau Allah ya kuɓutar da ku daga hannun waɗannan mutane.
Allah kuɓar da mu. To watan mu 5 kenan. Tun watan sallah ƙarama 6 gare suka ɗauko mu ranar Talata. Da ƙarfe 10 dare muna zanzane cikin gidajenmu. Suka ɗauko mu suka tai da mu. Mun yi tahiya awa 20 ma ba mu kai inda za mu kai inda babura suke ba. Sannan muka kai can suka ɗauke mu, ba mu isa inda za su aje mu ba sai da safe ƙarfe 6 na safe.
Batun magana cin zarafi ba ko bugu ko wani abu mai kama da haka?
Eh, gaskiya sun buge mu.
Lokacin da kuna hanya ko lokacin?
A'a, sun zazzage mu kuma sun mammare mu, kuma da suka aje mu suna bugun mu da geza. Eh, amma kuma daga baya sai suka bari, sai matsaran mu su ma suna bugun mu, su ma suka bari.
Lokacin sun nemi kuɗin fansa ne ba a biya su ba?
A'a, an yi magana sun ce miliyan 150 za a ba su sannan a sako mu. Muka ce ai dai garin mu aka haɗa kuɗin ma ba a samun waɗannan kuɗin. To suka ta bugu mu, daga bisani dai suka daidaita aka haɗa kuɗin aka ba da aka an so mu saka anshe kuɗin suka kashe wa maza. Sun kashe wasu mazan mu.
Lokacin da aka je kai kuɗin?
Eh, sun anshi kuɗin. To mu san ko miliyan nawa ba suka ce a ba su, ba mu san ko nawa suka aka haɗa masa ba, amma an taho kawo kuɗin suka kashe mamu. Miji guda, saura suka ruga kuma suka anshe kuɗin.
Eh. Yanzu Allah kuɗa mu jirgi, wani daɗi nake ji.